Za ka zubar da ita? Wani aka kaɗa masa kukan ma sai ya ce wannan zuciya ta ma tashi take. Kuma aka fara zayyane maka ita, ita antitoxic ce. In ta shiga cikin jikinka, duk inda ta ga wata ƙwayar cuta faɗa take da ita, take tsintsikawa. Wannan garin na kukan miya, wallahi azim, binciken masu bincike har yanzu ba su gano akwai wani ganye da ya yi daidai da ganyenta amfani a yanzu ba, har yanzu bai zo ba. Ita ke ɗauke da 118 elements, sinadaran ƙarƙashin ƙasa da Allah ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicci kowa da shi. Ita tafi kowane tsiro tattarewa banda dabino. Dabino kaɗai shi ya fita tattara sinadari a jikinsa, amma ba a ganyen ba. Amma ita ganyen ita ke tattara sinadari 118. Ibn Abbas zai fassara wannan ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Wallahu ambatakum ay ambatakum min unasiril ard, al-unsur aw madatul kimawi, chemicals and elements. Su ne da su aka samar da kai, da su aka samar da ni, da su aka samar da ita, da su aka samar da mu. To wannan garin kukar shi yake ɗauke da waɗannan sinadaran da jikinka yake so fiye da kowane ganye, ko moringa, ganyen zogale bai kai ta ba. Kenan idan kana son gidanka ya zauna lafiya, ka dinga ba wa 'ya'yanka ita miyarta. Kai ma kana son jikinka ya zauna lafiya, na san baba zai ce gaskiya ne, dan basir ɗin nan ma karya ta muke, don mai shan miyar kuka ba basir, ba su babu shi. Haka abin yake, kuma wannan shi ake kira ingancin lafiya. A cikin abin da ya shafi mu'ujizar Alƙur'ani akan halittar ɗan adam, kusan daman shi ne abin da muka yi alkawari, to mun zo a makare, amma dai alhamdulillah an samu. Kar fa na ga lokaci ko? Lokaci yayi? To zan iya bayar da dama a ɗan yi ɗan takaitaccen tambaya bisa shawarwari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zuwanmu wannan gari, mu samu mawafiƙar tagomashi arziki na abin da muka roƙi Allah ya biya mana buƙata. Akwai wani abu da ya ban tsoro a cikin garin nan, marar sukkar, sukkar, diabetes, ciwon shuga. Sai ka ƙananan yara da ciwon shuga. Ciwon shuga ya yi fata-fata da mutane. Ciwon shuga ya lalata jikin mutane. To me shugan nan? Kuma menene abin da ya kamata mu waiwaye shi don maganin shuga? Shi shuga ba wani abu ba ne, ƙarancin ɗaya daga cikin waɗannan ruwayen da jiki bai rayuwa sai da su. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ubangiji ya sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. To shi cikin jikinka akwai wani ruwa da ake kiransa al-hormonal insulin. Insulin hormone, ruwan insulin. A ina yake? Ko wata halitta da ake kiranta albankarias, pancreas. Ita wannan pancreas ɗin tana ɗaya daga cikin jihazul hadam, hanyar da ke narka abinci, wato digestive system. Ita wannan halitta ba ta da ƙarfi, kamar mai take. A cikinta Allah ya sanya wata ƙorama, wani ɗakin ruwa Da yake ɗauke da irin waɗancan cells ɗin da na faɗa, cell ne guda uku. To akwai cell ɗin da ake kiransa khaliyatu beta, bature ya ce beta cell. To shi yake function, wato ifrazil insulin, zubo da ruwa na insulin. Wannan insulin ɗin aikinsa shine ya gama jiki. In ya fito daga cikin wannan halittar ya dinga game jiki. Ba wai shan sukari ne yake kawo ciwon shuga ba, ba shi ba ne. Tun da dai gidanmu akwai ciwon shuga, to na daina shan sukari, ka mutu wallahi. Wallahi za ka mutu. Domin kwakwalwarka da lakar gadon bayanka su sukarin suke so, kuma su ne major part, su ne manyan halittun da in suka lalace jiki ya lalace, in suka kyautata jiki ya kyautata. To su sukari suke so, shuga suke so, sukar suke so. To ya ka zo ka ce saboda me kar ka kamu da ciwon shuga ka daina shan suga, za ka samu hypoglycemia. Aka ce hypoglycemia shine faƙadar sukari dami, rashin sukari na cikin jini. Shi kuma daga nan duk abin da aka biya ma shi a kwakwalwarka ba za ka riƙe ba, ka zama soko kawai. In ka ma ɗauki abu yanzu an jima ka manta, saboda babu suga a jikinka. Memory ɗinka zai zama lapses, zai kwance, zai daina ɗaukar report na duk wani abin da aka baka. Ƙarancin suga ne. Za ku yadda da ni, duk 'ya'yanku idan za su tafi makaranta, ɗan ƙulla musu zuma ko ka ba su dabino. Da an fara karatu ko wata alewa, ana farawa su ɗan fasa wannan zumar su sha, idan su ne zai buɗe tar maza ba bacci. Za a yi ta ba su karatun ba bacci, za ga 'yan uwansu suna miƙa suna bacci. Saboda me? A lokacin da suka sha wannan asal ɗin, to zaƙin ƙwaƙwalwarsu ta wadatu, sai ta ba wa idansu da kunnensu ƙarfi, jikinsu sai ya zama kawai ba bacci. Ƙwaƙwalwa ta buɗe. Amma da an fara karatu, ka ji idonka yana yaji, ka ji kana miƙa, ka ji kana juya, ka ji kana hamma, ƙwaƙwalwarka ce take neman sukar a cikin jikinka. Ta buɗe kawai tana son ta samu sukari ta buɗe ma ɗakin fahimta a cikin ƙwaƙwalwarka. Da ka samu ɗan alewa ka jefa, ko ka ɗan samu ɗan dabino tambur ka jefa, sai ga idonka ya zama tar, saboda ƙwaƙwalwa ta samu abinci, ta ita ma sai ta yi maka aikinta. Ta kun ji wani karatu. Haka abin yake. To sai ka ce ba za ka sha sukari ba. To ƙwaƙwalwa ya za a yi ta ma aiki? In ka rasa shi, ƙwaƙwalwa ta ki naɗewa. Akwai muhallin tahfiz, shine awareness memory a cikin kwakwalwarka. Wato mu gode wa Allah da ni'imar da Allah ya mana. Shi wannan ruwa na insulin hormone ruwa ne da yake shiga ido, ya buɗe cell ɗin ido, ya shiga kunne, ya buɗe cell ɗin kunne, ya shiga hanci, ya buɗe cell ɗin hanci. Duk inda ka sani, in bai je gurin ba, wannan cells ɗin ba zai buɗe ba. In wannan cell ɗin bai buɗe ba, energies na cikin jini ba za su shiga cell ba. Idan energies na cikin jini ba su shiga cell ba, shi organs ɗin, part ɗin ba zai rayu ba. Ta haka ake samun mai shuga yake rasa gani ko ya rasa ƙarfin mazakuta. Haka ake iya samun wannan. Ni fa har yanzu ban ɗauki ba fa, wallahi wannan kawai ɗan tsuntsunta nake, ba mu ɗauki karatu tsararre ba, kawai ɗan shafa muke yi. Muna son dai Allah ya ba mu alaƙar da za a zo a shirya karatu, a zuba karatu, cikakken karatu. Amma wannan muna ɗan nuna za fa mu je guri kaza, za mu je guri kaza. Allah ya dace da mu. To ita wannan
Malam, abin da ya shafi wannan naƙudan da ake magana haihuwa, ruwan haihuwa.
Ruwan haihuwa. Na'am.
Bincika daɗewar naƙuda. Jima ana naƙuda.
Eh, wato ƙarancin wani ruwa ne. Wannan ƙarancin ruwan shi ke kawo jimawan naƙuda.
Cikin garin nan wani Farfesa a ABU yake bugo min waya, ya ji wani kaset ɗina da na yi magana akan abin da ya shafi naƙuda. Matarsa a ɗan kwana 3 nan tana naƙuda, sai ya kai ta asibiti. Duk lokacin da ya kai ta CS, 'ya'yan ma ba sa rayuwa. Wallahi sai ya ɗauki garin kuka, duk minti 5 sai ya bata ƙaramin cokali ta kora da ruwa. Ya ce wallahi malam, minti 25, sau biyar ya bata minti 25, ina bata na minti 25 naƙuda ta zo mata. Ya ce wallahi kafin cikar minti 4, wallahi malam, hanya ta buɗe, jaririn ya sauko. Ina kyauta zaton jiya yake gaya min wannan information. Farfesa ne. Ya dinga yi min addu'a a kan garin kuka kaɗai. Ita kukar miya buɗe mahaifa take yanzu yanzu a samu haihuwa. Ita kuma kuɓewa, idan aka daga garinta aka zuba a ruwa aka sha, shi kuma shi yake ba da quantity na ruwan mahaifa wanda jaririn yake juyawa, kuɓewa. Kuma sannan ita kuɓewa kuma duk wanda zai dinga yanka ta, ya zuba ta a ruwa, ya jiƙa ta, ya dinga sha, maganin shuga ne. Ciwon shuga, mai ciwon shuga zai warke kawai insha Allah. An ce baya warkewa, gaskiya ne, akwai wanda baya warkewa, akwai wanda yake warkewa. Type 1 baya warkewa, type 2 yana warkewa. Type 1 diabetes, type 2 diabetes. Shi type 1 wato ita halittar ta mutu ne gaba ɗaya. Abin da ya mutu ina zai tashi? Amma type 2 mai mataki na biyu, shi kuma suma tai da zazzaɓi. Me ya kawo sumanta? Taruwar majina a cikinta yana hana samuwar ruwan. An kamu da ciwon shuga. Kuraje in ya baibaye ta, an kamu da ciwon shuga. Majina in ta cika ta, an kamu da ciwon shuga. Maiko in ya cika ta, an kamu da ciwon shuga. In ta daskare, ya zama ba ruwa a jikinta, tana buƙatar ruwa, an samu ciwon shuga. Yaya za a yi ka dawo da ka farfaɗo da ita? Shine ilimin da zai tafiyar da kurajen. Ko ba haka ba ne? Ilimin da zai dawo da danshinta, ilimin da zai tafiyar da majina cikinta, ilimin da zai wanke maikonta, shi kenan ka warke shuga. Insha Allah za mu ci gaba da kawo ziyara. Kuma alhamdulillah, irin waɗannan ilimai mun tashi haikan wajen ba da su, ba don komai ba, don a samu sassaucin rayuwa. Na saki wani faifan bidiyo kaset wanda ne magana akan masu sickle cells, wanda al'animiyatul manjali, ƙonewar jini da ciwon gaɓoɓi, wanda ne magana ana amfani da ƙwallon mangwaro. Alhamdulillah, an samu nasara. Da jini ya ƙare, samu tumatir. Tumatir ɗin nan ka matsa ruwansa a tafasa a ruwa. Ko haihuwa aka yi maka, kar ka yadda a ƙara matarka wani jini. Ɗebo wannan ruwan tumatir ɗin ka matse shi, a ɗora a kan tukunya ya tafasa, ɗan zuba sukari ko zuma a bata ta sha da zaƙi. Cikin minti 15 zuwa 20 jininta ya dawo. Tuffa, apple, a markaɗa a bata ta sha, jininta ya dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takaitacciyar lakca ne a kan wannan da Malam Nura Salihu Adam